Dama ai na faɗa karatu ran da ana cewa sauran kwana 3 zaɓe, ran Alhamis kenan ko? Na faɗa a karatu da ne can, na ce mutanen Abuja ku fita zaɓe. Na ce mutanen nan za su ba ku mamakin da ba ku taɓa tsammanin ta ba a Najeriya. Kuna na ana cewa Obi, kana cewa me zai yi? Allah can ku tafi. To gashi nan sun gashi nan kaɗan ya rage a cewa kai ka san yaƙin da gaske suka yi shi. A ce an waye gari wanda yake da jihar Legas gaba ɗayanta, wanda ana tutiyar ma rabin jihar duk tashi ce. Ba shi ne Bola Ahmed Tinubu ba? To ka duba yadda ya wujijjiga shi a jiharsa, ba don komai ba sai don addini, kishin addini. A kaso 100 na kiristocin Najeriya, kaso 90 shi suka zaba, Peter Obi suka zaba. Ba don kowa saboda wai su nuna ƙarfin addininsu da kuma kishin shiga addininsu. Ni ban ga laifinsu ba, Allah sun kyauta. Kai kana tsammanin da kaje kana bacci kana cewa wai mu mun sha wahala, wancan gwamnatin ma da muka fita muka yi zaɓen me ta mana. Kana tsammanin idan da su sun ci zaɓen, misali yanzu kai na kan mana za mu sha ne? Daga mu har Yarbawa ba wanda zai sha. Sannan in wahala ce kai kadai ka sha, su ma ba su sha ta ba. Tare fa muka sha wahala a ƙasar nan, wasu ma daga cikin su wallahi sun fi ka shan wuya. Amma aka ce musu a coci su fita su yi zaɓe, jihadi ne. Kakaf ɗinsu suka fita suka amsa kiran malamansu, wato malamansu na coci. Kuma abin da zai baka mamaki a irin wannan abin, yanzu a waye gari sun faɗi, ɗaya daga cikin wayannan biyun ɗaya zai ci dole, ko Tinubu ko kuma Atiku. Kar ku manta sun faɗa duk a cocinsu a lokacin da sun koma coci da kan ɗin gaba ɗaya suka ce duk su yi Peter Obi. A lokacin kuma suka sake zuwa da dukkanin policies nasu zuwa ga Tinubu da Atiku, kuma an sa hannu kan cewa in kun samu gwamnati ga abin da muke so kuma na tare da cewa kuma ba su zaɓe su ba. Jama'a kuma ya ci abin da kyau? Ga fa mari gawa ga tsinka jaka. Can fa suna gaya mabiyan cewa ga ci abin da za su yi. Yau ka duba abin da ya faru da shi wannan sanatan na Abuja, wanda ko a mafarki bai taɓa zamana haka zai faru ba. Sai ga shekara 20 yana senate, amma guguwar Peter Obi ta fito ta wujijjiga shi, ta aje shi gefe. Me ya ja mana? Rashin haɗin kanmu. Su suna da haɗin kai kuma suna jin maganar manyansu. Mu kuma ba mu da haɗin kai, muna da shegen kwaɗayi da san abin duniya da ƙyashi da hassada ma juna. Na faɗa kafin wannan zaɓen na ce musulmai na suka fito uku, kirista ɗaya. Kuma in su manyan suna tunanin wannan wanda yake tunanin cewa zaɓe a Najeriya bai da alaƙa da addini ya yaudara kanshi, ƙarya yake yi. Kuma daga yanzu ba wai kuma sun san ba za su ci ba, sun sani, amma sun gwada muku fawon su ne, ku jira na gaba. Ku jira na gaba. Ka duba jihar Plateau, kakaf shi suka zaba. Abin mamaki, waɗanda ma muke tare da su muke musu kara a Kano, su ma shi suka zaba. Ka dubi jihar Adamawa, ka dubi jihar Maiduguri, ka dubi abin da suke yi. Wanda kai a tunaninka kafin a fara ba abin da zai samu a arewa. Amma yanzu gashi sun nuna muku gobe ma ku ƙara. Domin sun nuna muku cewa me tabbas za su iya kawo kujerar shugaban ƙasa. Da yanzu ko a House of Reps da waye-waye nawa suka ci a cikinsu? Nawa suka ci? Wayannan fa duk da kake gani sun tafi ne da sunan kan. Kuma bayan tafiyar duk wani abin da za a kawo na policy, kaka yi tunanin cewa ba zai affect ɗinku ba, sai yayi. Dan duk wani abin da za a kawo na policy in bai musu ba sai rejected ɗinsa. Ba za su hannu ba. Kaka yi tunanin matsala kawai daga shugaban ƙasa da gare ai mu shugaban ƙasa muke nema. A'a, shugaban ku ya ci kuna son sa ba ba ku son sa ba, amma za su ba shi matsala a majalisa. Kuma za su faɗi, amma kuma da su za a ci gwamnatin ku. Kuma sai sun fi kuwa cin gwamnatin saboda suna da tsari, suna da ka'idoji.
Dukkansu ba wanda bai amsa musu ka'ida daga Tinubu har Atiku kan cewa zai cika musu dukkan burin da suke so, kuma dole ya haka tunda ya yi sa hannu, amma kuma ba su zaɓe su ba. Kaga batun ka ko cewa wai demokuraɗiyya da maganar addini, a ka yaudar kanka. Najeriya fa addini ba za a daina tara, addini yana da ƙarfi a Najeriya. Dan daga mu har su din muna ɗaukan addinin mu da muhimmanci. Ba mu da haɗin kai. Ku duba yadda aka kacaccala ƙuri'a a jihar Kano. Duka an yi kashe maraba, an barar da abincin kowa ya rasa. To wannan ya ishe mu darasi. Nan gaba kaga sai mu ɗau hankali. A ce mutanen nan da misali ku kuna da kuna kallon a wani mutanen kuna nawa suke ba zai ci ba, amma ga labarin da suke, saƙon da suke gaya muku, suna da haɗin kai, suna da ems. Za ka ga mutum fa gwari ne, amma ka duba rashin jituwan gwari da inyamuri ko rashin jituwan bayarabe da inyamuri, amma duk wani kirista gwari ko bayarabe ya zaɓi Peter Obi. Ka daina ma maganar kiristocinmu na arewa, nan dama mun san za su aika. Kiristocinmu na arewa mun san za su aika. Amma sako yake gaya muku, kanku ya waye. Nan da dama mutanenmu ga sunan ga katin zaɓe sun ki fita. Sun kwanta suna ta bacci. Ni da bakina nake jin wasu kan cewa su ba za su fita zaɓe ba sai an ba su kuɗi. Amma tare da hakan har yanzu wasu ma ga katin zaɓen sun ce sun gaji. To kana da bakin da zaka fito ka ce an zalunce ka gobe? Kana da bakin da zaka fito ka ce wai kai kana da haƙƙi a gwamnatin a baka? Wace haƙƙi kake da shi? Kai zaɓen ne? Shikenan kullum mu aikin ma Allah ya isa? Abin da ya ban mamaki ba. Ka je ka duba duk ga su nan. Ga su nan. Kuma su waye su? A Abuja mun fi su yawa. Ban fi su yawa ba ne? Da ma ka ga abin da suka baku a Abuja ko a nan kara abin da suka nuna muku, ai suna nuna muku cewa ba kowa ba ne ku. Amma kuma ƙarya ne. Kwanciya muka yi muka yi bacci muka ji fitowa. To saboda haka wannan darasi ne ga dukkansu. Shi kanshi shi Tinubun bai zata wannan zai faru da shi ba. A ce an waye gari jihar ka ka kasa kawowa. Bai zata wannan zai faru da shi ba. Duk mai jawo rashin haɗin kanmu. A matsayin na musulmai ka gane cewa abin da kake riƙe kake tunani kake mishi sakainin kashi na addini nan su ma suna ganin shi da girma a wajensu. Komin lalacewar musulmi suna ganin shi barazana ne a wajensu. Komin lalacewanka. Wallahi barazana suke kallon sa. Wannan da ya ishe ya zama na darasi. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Ai akwai zaɓe na gaba. Kuma za ku ga za su fito. Amma mun faɗa an faɗa a mambarin juna mun faɗa a ko'ina jama'a su fito zaɓe sun ƙi fitowa. Yanzu wannan abin kunya ne gare mu. Kuma wallahi ya zama abin tutiya kan cewa suna so su tabbatar ma duniya cewa wa sun fi mu yawa a Najeriya. Kuma shi kenan ta wannan hanyar ne za a iya ganewa kuma gashi sun nuna. Mutum ga katin zaɓe yana da shi, ga ta ma ce ba zan yi ba. Ku je can ku yi wannan matsalar ku ce. Ka kwanta kuma a gida ka yi bacci. Gobe kuma rashin tsaro ya same ka ce ba tsaro. Shugaban ƙasa me kake yi? Ka zaɓe shi ne za ka ce me yake yi? Idan ka ce za ka je ka yi tashin hankali wai saboda wane ya faɗi, to ubanka ne? Ubanka ne za ka yi tashin hankali a kansa? Ina ce in ya ci wanda suka fi kowa jin daɗi ‘ya'yansa ne. In ya ci wanda suka fi kowa jin daɗi matansa ne. In ya ci wanda suka fi kowa jin daɗi danginsa ne. To dan me za ka zo ka kashe kanka a kansa? Idan ya faɗi zaɓe akwai wanda zai kai ɗansa jin da haushi? Akwai wanda zai kai matarsa jin haushi? Akwai wanda zai kai ɗansa danginsa jin haushi? To dan me kai za ka fito kai tashi hankali su ba su tafi tashi hankali ba kai a waye ɗan kalan dangi. Ai za su fi ka jin zafi. Me yasa ka zo ka dama ka tashi hankalinka?
Sanda za a zai ci zanda za a je a wato ainihin wannan nasa a rantsar da shi, ba ka a wajen, ko ganin ka ba zuwa a wajen. Kana zuwa wajen kora ka za a yi. Wayanda za su tsaya a wajen daga 'ya'yansa sai matansa sai abokansa. Amma za ka zo ka tashi hankalinka kan wani mutum kawai. To ka kowa ya tashi hankali. Duk wanda ya ce kaddara ce ta sa ya ci, wanda ya faɗi kaddara ce ta sa ya faɗi.